Tsananin so da soyayya da al'umma suke nuna mai martaba Sarkin Gombe. Za ka ga mutum yadda yake kiran mai martaba Sarkin Gombe, inda ka san ransa ya fita, saboda so ike in ya kirawo shi ya ji kiran a kunnensa. Yana giwa, wane ina sarki, wane ina Abba sai kayi wannan abu. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala.
Masu kallon mu da sauraron mu daga nan sashen Hausa na Elshalami Television mai watsa shirye-shiryen ta kafofin sadarwar intanet, za mu tattauna ne ta cikin shirin Mahangar mu a yau, wato tare da bakon da muka saba kasancewa da shi ta cikin wannan shirin, ba kowa ba ne illa Alhaji Abubakar Sadiq Dan Gaske, wato MD CEO na Dan Gaske International Plumbing House da ke nan fadar jihar Gombe, kuma Dan Gaske na mai martaba Sarkin Gombe. Dan Gaske, muna maka barka da wannan lokaci.
Allah Ibrahim, barka dai.
To masha Allah, a gurguje masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji ƙarin bayani ko me yake tafe da kai yau ta cikin wannan shirin.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana muka yi sallar Idi lafiya. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR. Ina miƙa saƙon barka da sallah ga al'ummar jihar Gombe. Babban abin da isa na fito, na fito ne domin na miƙa saƙon barka da sallah na ga mai martaba Sarkin Gombe. Abu na biyu kuma izamto miƙa godiya da jinjina ga al'ummar jihar Gombe da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Malam Ibrahim, idan ka ga fita ta sarki ta ranar sallah da rana ta biyu da rana ta uku, babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Tsananin so da soyayya da al'umma suke nuna mai martaba Sarkin Gombe. Za ka ga mutum yadda yake kiran mai martaba Sarkin Gombe, inda ka san ransa ya fita, saboda so ike in ya kirawo shi ya ji kiran a kunnensa. Yana giwa, wane ina sarki, wane ina Abba sai kayi wannan abu. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna gode wa al'ummar jihar Gombe, muna gode wa al'ummar duniya baki ɗaya. Muna yi kowa da kowa barka da sallah.
A to a taƙaice, kamar yadda kai ƙarin bayani, musamman ma a irin fita na hawan sallah da shi mai martaba Sarkin Gombe ya gabatar. An gabatar da wato hawa tun daga ranar idin farko, a inda aka gabatar da gaishe-gaishe. A kamar yadda kai bayani, wace rana ce tafi birge ka ko kuma tafi baka farin ciki a cikin wannan ranaku guda uku?
Wato Malam Ibrahim, a cikin ranaku uku nan, duk wanda zai ce da kai rana ta ɗaya ta fi ta biyu, to idan baka ce bai tsaya ya sa idonsa ko ya sa hankalinsa da kyau ba, ta zai ce rana ta uku ta fi ta biyu. Duka waɗannan ranaku ranaku ne waɗanda muke kallon cewa dukkansu ɗaya. Babban abun farin cikinmu da kuma godiyarmu ga Allah, duk shekara soyayya ƙara bayyana take ga mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, daga jihar Gombe zuwa jihohi da suke cikin faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Wannan muna da tabbacin cewa kullum jiyan mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar bata kai yau ɗinsa ba, yau ɗinsa kuma bata kai gobensa ba. Wannan muna gode wa Allah, kuma muna tabbatar da cewa mutum mai daraja, mai kima, mai matsayi kuma mai adalci irin da Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, muna ganin cewa har yanzu ina ƙara faɗa kuma ina shela, ni dai a faɗin Najeriya da kuma ƙasashe da suke kusanci da Najeriya, har yanzu ban ga wanda yake da salon mulki na gaskiya da adalci ba irin mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR. Alhamdulillahi rabbil alamina, domin manzon Allah yayi gaskiya, duk abin da ka gani a shugabanci adalci ya wanzu a cikin al'umma, to soyayya za ta kasance a wannan shugabancin. Duk inda adalci ya wanzu a cikin al'umma, in Allah ya so ya yarda, muƙi ma ina juyuwa daga muƙi kuma masoyi. Domin mun ga wannan akan mai martaba Sarkin Gombe. Da tun muna ƙirga wani ina son sa, wani baya son sa, yanzu ni na rasa gane waye ma baya son sa. Kowa, ni dai na yi fira da wanda baya son sa, kuma yau na yi fira da wanda baya son sa, ya ce yana son sarki, domin sarki ya zo da abin da wani sarki bai zo da shi ba mu a Najeriya. Kuma ina shela, inda wani sarki da izo da salo na mulki wadda izo da ƙwarewa da gogewa, wadda adalcin tsarin mulkinsa i bayyana a cikin al'umma, cikin talakawansa, wanda yake da soyayya da ƙauna ga talaka. Malam, in aka ce Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR, malam, ni ina gani an gama mulki a Najeriya.
Kuma har yanzu ina sa ido, ina kasa kunne, ko zan ji wani ya ce, "Ɗan Gaske na Sarkin Gombe, zo mu tafi jiha kaza ka ga wani abu wanda babu a jihar ku." Har yanzu ni dai ban samu wani wanda ya kira ni ba. Idan kuma akwai, na ba wa kowa dama da ƙofa. Malam Ibrahim, idan mutum bai da contact ɗina, yana da tabbacin maybe ya san wannan gidan talabishin da muke magana na gidan talabishin na Shalmi, zai tuntuɓe ka. A nuna mun wata jiha a Najeriya wadda ake nuna soyayya don lokacin da sarki fito, talakawa da babba da yaro, malami da mai hankali da mara hankali zai fito da soyayya ga mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar. Idan da wani sarki da ake wa irin soyayya da ake wa Sarkin Gombe, ina so a gaya mun wata jiha ce. Malam Ibrahim, zan ɗauke ka da kai da duk abin da shari'a ta ce in aka nemi mutane kaza su ne shaidu. Za mu je mu gani, mu ɗauko wani wada I call mu yi zama mu ji me suka yi jiya, me suka yi shekaran jiya, me kuma za su yi gobe. Mu kuma za mu je musu da abin da za mu yi yau, domin abin da muka yi jiya sun gani, abin da muka yi yau sun gani, abin da za mu yi gobe za mu gaya musu. Wannan shi zai tabbatar mana da cewa su iya gane nauyinmu, mu iya gane nauyinsu. So lalle wannan abin ina ganin cewa wannan falala ce da kuma baiwa da Allah yi wa mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR da ma al'ummar jihar Gombe, domin akwai soyayya a cikin bayin Allah da Allah in ya so su zai ba su shugaba mai adalci, domin Allah ina yin hukunci a duniya ma ba ma a lahira ba. Idan kuka yi wa Allah laifi, sai i ba ku shugaba daidai da ku. Idan kuka so Allah da manzansa kuka bi shi yadda ice, sai i ba ku shugaba adali, shugaba mai tsoron Allah, shugaba mai kin duk abin da Allah ya hana da kuma son yin abin da Allah ya ce yi.
To Allah Abubakar Sadiq Ɗan Gaske, duba da ganin cewa koyaushe idan an jiyo muryanka sai dai a ji kana yabo ne ga shi mai martaba Sarkin Gombe. Me yasa bara a ji Alhaji Abubakar Sadiq Ɗan Gaske yana yabo ga wasu mutane ba sai iya mai martaba Sarkin Gombe kaɗai?
To Malam Ibrahim, ai duk da dai ɗan jarida ne kai, sai in ce wannan tambayar ma da kai ba za ka yi mun ita ba, duba da kai ɗan jarida ne kai. Wani mutum wanda bai san aikin jaridanci ba ko kuma bai san yaya alaƙa ta take da mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku ba, shine zai iya mun wannan tambayar ya ce dan me nake wannan abu. Malam Ibrahim, a nan gidan talabishin ɗin ina gani baka san adadin mutanen da suka zo suka yabi wani kansila, wani kowa dai da wanda yake yaba. To amma ni ina gani wajibi ne ya zamto mun farilla akan na fito duniya na nuna godiya da yabo ga mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR. Mai martaba Sarkin Gombe uba ne a gare ni. Mai martaba Sarkin Gombe shine mutumin da ya ɗaga ni daga bawa ƴan ne na zamto mutum cikakke a cikin mutane. Ina alfahari da haka. Malam Ibrahim, rigar nan da take jikina na same ta a dalilin mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar. Yanzu kana ganin cewa ina kwatanta maka da rigar da take jikina na same ta a dalilin sa, ba ka da tsammanin da zan bar shi mai rigar zai ce in bashi ita, mayar ma da rigarsa? To idan ya ce in mayar ma da rigarsa, zan dawo ba riga a jikina. Kaga zama a tattare da mai martaba Sarkin Gombe ya zamto wajibi kuma dole a gare ni.
To Allah ya baka Sadiq Ɗan Gaske, duba da ganin cewa lokaci na hararan mu. Daga ƙarshe, menene sakonka ga al'ummar jihar Gombe da kuma duniya baki ɗaya?
To alhamdulillahi rabbil alamin. Saƙona ga al'ummar jihar Gombe, ina kira a gare su su ci gaba da yi wa mai martaba uban ƙasa Alhaji Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku CFR addu'a akan Allah ya ƙara tsaya masa, Allah kuma ya ƙara masa taimako da agaji, Allah ya ƙara masa tsawon lafiya, tsawon rai da lafiya da imani da nisan kwana mai amfani. Ina kira ga matasa, lalle matasa mu tashi mu nemi na kanmu, kuma mu ƙauracewa shaye-shaye da zama, domin zaman banza, rashin yin sana'a shi ke ba mu tunanin mu zamto muna yin shaye-shaye, harkar daba da kalara da waye. Muna kira ga al'ummar jihar Gombe da matasa na duniya baki ɗaya, lalle elitin duk yadda sana'a take da kankantar ta, a gwada ta, wata rana wanda ka gan shi ya je sama da shi ne a ƙasa. To muna godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna yi al'ummar jihar Gombe fata na alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu duka, nan za mu dakata ta cikin wannan shirin. Sai da na shirya na gabatar, Ibrahim El Shalami, nake cewa ku tara da mu a wani sabon shirin, kuma muna muku barka da sallah.